A cikin shirin namu na yau, za mu duba yadda aka gudanar da juyin mulki na uku a tarayyar Najeriya. Wannan juyin mulki na uku shi ne ya kawar da Yakubu Gowon ya kuma kawo Janar Murtala Muhammad. Wannan juyin mulki kuwa ya faru ne a ranar 29 ga watan Yunin shekara ta 1975. Wani arashi ma da ya faru, shi ma shugaban da ya yi mulki kafin Gowon, wato Janar Aguiyi Ironsi, an kawar da shi ne a irin wannan rana amma ta 1966. Kamar yadda muka sha faɗa, juyin mulki dai ba a saka masa rana ko kuma lokacin da za a aiwatar, shiryawa ake yi tsaf a ɗana a jira in daman ta samu sai ya afka. Wannan dama kuwa ta samu ne a wannan rana saboda shugaban ƙasa Yakubu Gowon yana halartar taron ƙungiyar ƙasashen Afirka a Kampala na Uganda. Yana can ne ma ya samu sanarwar cewa wasu sojoji sun yi masa juyin mulki a gida Najeriya. Joseph Gaba, wani abokin Yakubu Gowon wanda kuma dukansu 'yan jihar Plateau ne, shi ya garzaya gidan rediyo ya ba da wannan sanarwa inda yake cewa, "Ya ku 'yan Najeriya maza da mata, ni Colonel Joseph Gaba, bayan tuntuɓan juna abokan aiki da kuma lura da mawuyacin hali da ƙasar nan take ciki, mun yanke shawarar kawo sauyin shugabanci domin warware matsalar da ƙasar nan take ciki. Daga yanzu, Janar Yakubu Gowon ba shi ne shugaban ƙasar Najeriya ba. Muna kira ga 'yan ƙasa da su kwantar da hankalinsu su ci gaba da gudanar da al'amuransu na rayuwa." Sanarwar da Gaba ya bayar kenan a gidan rediyon Najeriya. Joseph Gaba dai da Yakubu Gowon aminan juna ne kuma dukkaninsu 'yan jihar Filato ne. Gaba yana daga cikin jigogin da suka yi juyin mulkin shekara ta 1966 wanda shi ne ya kawo Yakubu Gowon karagar mulki. Gaba shi ne babban jami'in tsaron Yakubu Gowon a lokacin mulkinsu. Saboda haka Gaba babban mai faɗa a ji ne a mulkin Yakubu Gowon. Shi ya sa ma mutane da dama suka yi ta mamakin yadda Gaba ne da kansa yake sanar da yi wa abokinsa juyin mulki. Yakubu Gowon dai shi ne shugaban soja mafi tsawo a Najeriya, ya shugabanci Najeriya kusan shekara 9. Daga cikin dalilan da Gaba ya bayar na yi wa Gowon juyin mulki shine Yakubu Gowon ya ƙi cika alkawarin da ya yi na mika Najeriya kan tafarkin mulkin farar hula. Yakubu Gowon ya yi ta sa ranar da za a mika mulki wa fararen hula, sai ya sa rana, idan rana ta matso sai ya canza ya ƙara ta zuwa gaba. Daga ƙarshe Yakubu Gowon ya ce tabbas ba makawa a shekara ta 1976 zai mika mulki wa fararen hula. Amma abin da ya ba da mamaki, a watan Oktoban shekara ta 1974, Yakubu Gowon ya bugi ƙirji ya ce Najeriya fa ba ta shirya komawa hannun fararen hula ba, saboda haka babu ranar miƙa mulki wa fararen hula. Wannan kalamai nasa ya hassala 'yan Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago, ƙungiyoyin ɗalibai suka yi ta zanga-zanga suna buƙatar kawo ƙarshen mulkin soja. Daga cikin sojoji ma wannan kalaman nasa bai musu daɗi ba, tun daga nan suka fara ƙulle-ƙullen kifar da gwamnatin Yakubu Gowon. Bayan da suka yi nasarar kawar da shi, aka naɗa Murtala Muhammad a matsayin sabon shugaban Najeriya, Birgediya Olusegun Obasanjo a matsayin mataimakinsa. T.Y. Danjuma kuma aka ba shi hafsan sojan Najeriya. Alhaji MD Yusuf aka ba shi insfetan 'yan sanda na Najeriya. Aka rufe iyakokin Najeriya na ruwa, na ƙasa, sa'annan kuma aka sanya dokar hana fita daga dare zuwa asuba. Aka girke sojoji a filin jirgin sama na Legas. Duk wannan abubuwan suna ta faruwa ne a nan gida Najeriya.
Shi kuwa Yakubu Gowon yana can yana wakiltar Najeriya a matsayin shugaba a ƙasar Uganda. Yakubu Gowon sanye da babbar riga yana zaune a ɗakin taro yana faman shan taro da sauran shugabannin ƙasashen Afirka. A lokacin shi duk bai san me ke faruwa a Najeriya ba, amma bayan mintuna kaɗan sai ga wani daga cikin tawagan 'yan Najeriya waɗanda suka raga Gowon zuwa Kampala ya zo yana raɗa masa wani magana a kunne. Ba a san dai me yake faɗa masa ba, amma bisa ga dukkan alamu yana sanar da shi ne cewa an yi masa juyin mulki a Najeriya. Bayan Gowon ya karanta takardar da ya bashi, ya yi ƙoƙari ya tilasta wa kansa yin murmushi, ya kuma dake ya ci gaba da zama a ɗakin taron. Kafin mu ci gaba, idan kuna jin daɗin wannan shirin, kamar yadda muka saba, muna roƙon alfarmar danna mana subscribe. Mun gode. Bayan 'yan wasu mintuna, Gowon fa ya kasa jurewa, zaman kujera ta masa tsami, sai tashi ya fita a ɗakin taro ya nufi wani mutumi wanda shine shugaban ƙasar Uganda na wancan lokaci, Idi Amin Dada. Wataƙila ya je wajen Idi Amin Dada ne domin ya tabbatar da labarin da aka faɗa masa saboda ya san matakin da zai ɗauka. A wajen ɗakin taron, 'yan jaridu suka nufi Gowon domin su ji tsokacin da zai yi a kan labarin yi masa juyin mulki a Najeriya. Sai ba su amsa da cewa sai an jima zai yi cikakken hira da su. Bayan kammala taron ƙungiyar ƙasashen Afirka, Yakubu Gowon bai bar Kampala ba, bai kuma dawo Najeriya ba, ya kira taron manema labarai inda ya sanar da su cewa lallai ya samu labarin an yi masa juyin mulki a Najeriya, kuma yana yi wa wanda suka yi masa juyin mulki fatan alkhairi, kuma zai ba su dukkanin haɗin kan da suke buƙata. Yakubu Gowon ya ce, wannan sanarwa daga wajena ta fito, Yakubu Gowon, game da halin da ake ciki a Najeriya. Bisa ga dukkan alamu an samu sabuwar gwamnati a Najeriya. Ina son tabbatar muku cewa na gamsu da wannan sauyi, kuma a shirye nake na ba da cikakken haɗin kaina wa ƙasata da kuma sabuwar gwamnati. Saboda haka, domin tabbatuwar zaman lafiya, ina kiran kowa da kowa da ya ba wa wannan sabuwar gwamnati haɗin kai domin ci gaban ƙasarmu. A matsayin na ɗan Najeriya, zan iya yin dukkan wani abu da zai iya kawo wa ƙasata ci gaba a kowane irin hali. Ni ƙwararren soja ne, kuma zan iya yin aiki a duk lokacin da aka buƙaci na yi don taimakawa ƙasata. Ina kuma so na yi amfani da wannan dama na gode wa dukkanin al'ummar Najeriya. Ina kuma gode wa abokaina bisa ga goyon baya da cikakken haɗin kai da kuka bani a lokacin da na yi mulkina. Ina kuma kira gare ku da ku ba da goyon baya da haɗin kai irin yadda kuka bani wannan sabuwar gwamnati. Allah ya albarkaci Najeriya gaba ɗaya. Daga nan Yakubu Gowon bai dawo Najeriya ba, sai ya wuce ƙasar Birtaniya, inda ya samu gurbin karatu a Jami'ar Warwick. Ya karanci kimiyyar siyasa, political science, har zuwa matakin PhD. Bayan ya dawo Najeriya a shekarun 1980, Gowon ya koyar da political science a Jami'ar Jos da ke jihar Plateau. A lokacin da za a yi masa juyin mulki, Gowon kamar ya san abin da zai faru. Kafin ya tafi zuwa ƙasar Uganda daga Najeriya, sai da ya kwashe iyalansa, matansa da 'ya'yansa, ya tura su ƙasar Birtaniya. A wata hirar da wata mujalla mai suna Harvard Center for Public Leadership, Gowon a hirar da mujallar ta yi da shi a watan Agustan shekara 2008, Gowon ya tabbatar da cewa da kansa ya ga ya kamata ya ba da haɗin kai wa sabuwar gwamnati. An haifi Gowon ne dai a watan Oktoba shekara ta 1934. A lokacin da yake mulkin Najeriya, shi ne shugaban ƙasa mafi ƙarancin shekaru a kaf nahiyar Afirka. A lokacin yana da shekaru 32. A zamanin mulkin Yakubu Gowon ne aka yi yaƙin basasan Najeriya na yaƙin Biafra, wanda shi ma Za mu kawo muku cikakken shirye-shirye akan yaƙin Biafra. Gowon ya fara aikin soja ne a watan Mayun shekara ta 1954. Ya halarci kwasa-kwasai da dama na mulkin soji. Gowon ya kai muƙamin Second Lieutenant a lokacin da yake ɗan shekara 21 kacal. Ƙarshen shirin namu na yau kenan. Idan kun ji daɗinsa, kar ku manta da tukwicinmu na danna subscribe. Mun gode, mu tara a shiri na gaba.